Ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar nan mai fafutukar ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara kenan a shekarar 2027, wato Tinubu Ƙaura Movement for Continuity (TKG). Taron dai ya gudana ne a ɗakin taro na Plus Center da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Kamin dai mu je da nisa, kamar kullum dai shugaban ƙaramar hukumar mulkin Shanga ne Honorable Abdullahi Abdullahi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin domin ku ji ku kuma gani. Sai ku biyo mu sannu a hankali.
Duk wanda ke wannan wuri ya ga abin da DG ya yi muna lokacin da muka yi wancan taro na shekaran jiya a masaukin shugaban ƙasa, da takawa mu zuwa gidan gwamna, da shigar da ya yi ya hito da gwamna cikin minti 2. Wannan ba ƙaramin mutuntawa ba ne ga ƙungiyar TKG. Allah ya ƙare maka jagora. Shugabar mata Hajiya Sadiya, akwai zaɓaɓɓun ciyamomi guda 21 da Allah ya kaddari aka yi zaɓen, kuma wannan ƙungiya da muke fafutuka da hidima don Allah ya nuna mana abin da muke fata na nuna ma duniya abin da gwarzon muke yi. Mai girma gwamna, Allah ya ba mu iko kuma Allah ya kama muna duk inda muka fita, Allah ya kai mu lafiya kuma da mu lafiya. Mana mu kowa da kowa fatan alkhairi.
Gwandu, Gamjin Kabi, Matawallen Sarkin Gabas, Wazirin Dalijan. Mai girma ciyaman na TKG, Alhaji Kabiru Labbu, Ajiyan Jega. Mai girma Darakta Janar na TKG, Alhaji Kabiru Sani Giant, Musa baki da daɗin wargi na gwamna. Mai girma Treasurer na TKG kuma ƙani ga mai girma gwamna, Limamin Kabawa, jagoran siyasar Kebbi, Alhaji Umar Idris Bello. Mai girma sakatare na TKG, Alhaji Ibrahim Liman. Mai girma PRO na TKG, Alhaji Babangida Fele. Mai girma Algon Chairman, mai girma Dr. Hussaini Kangiwa, mai girma Alhaji Sama'ila Labba Mabo, mai girma Audu Dan Audu Chairman, masu girma 21 Local Government Chairman, masu girma 21 Local Government Coordinators na TKG, manya-manyan baƙi, manyan state EXCO namu na TKG, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau muna yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya. Wannan ne first meeting mutanenmu da dama da mai girma promoter wannan ƙungiya ta TKG, ƙungiya mai albarka wadda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yin irin ta ba, kuma Allah ya ba za a sake yin irin ta ba. Mai girma promoter, ina mai ƙara tabbatar maka wanga ƙungiya TKG, mata da dama sun samu abin dogara da kai akan wannan ƙungiya. Mata da dama sun samu sana'o'in yi, saboda duk aka zo meeting sai an ji daram, sun koma suna dogara da kansu. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙara riko da hannayenka, Allah ya ƙara baka nasara, Allah ya ƙara mu wannan ƙungiya albarka, Allah ya ƙara wa mai girma gwamna nasarori, ya bashi sa'a, ya ƙare shi da dukkan abinki. Mai girma promoter, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu kira 21 local government women leaders domin mu yi seminar da su na kwana ɗaya, mu ƙara faɗakar da su menene TKG, menene ma'ananta, su ma idan sun koma su gaya ma women leaders nasu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan rana ya ƙaddamar da wannan ƙungiya mai albarka. Wannan ƙungiya ƙungiya ce mai muhimmanci a jihar Kebbi. Kowa ya dubi irin tawagar ta wannan ƙungiya ya san ƙungiya ta wadda aka tasiri ga wannan jiha. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta hara daga mataki na jiha, na local government har na ward. Don wannan karamar hukumar mulki tamu ta Shanga, mai waɗannan shugabanni guda 30 na wannan ƙungiya, kuma kowanensu mutum na ɗan siyasa ƙwararre wanda zai kawo ci gaban wannan jiha. Alhamdulillah, wannan ƙungiya manuwar ta ci gaban gwamnatin mai girma Ƙauran Gwandu. Kowa san gwamnatin Ƙauran Gwandu gwamnati ta talakawa, mai tausayin talakawa, mai taimaka ma talakawa. Duk abin da aka yi, Ƙauran Gwandu ya ma talakan Kebbi. Kusan shekara 16 na shugabannin da an ka yi, shugabancin Ƙauran Gwandu shekara 1 da wata 3 ya yi shekara 16 na shugabannin da sun kauce. Ni dai ƙaramar hukumar mulki ta Shanga zan tabbata muku tun kafa demokuraɗiyya ba taɓa samun ci gaba mai mahimmanci ga talaka da kyautata ma talaka irin mai girma gwamnati Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ba. To alhamdulillahi, duk wanda ka sani dan Kebbi 100% yana tare da Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu.
Gwandu 2017 sai in ya so wahal da kai ne ga maganar kamfen, ya riga gama kamfen ga talakawan Kebbi. Duk abin da shugaba ka yi ya yi ma talakawan Kebbi. Duk abin da a cewa gwamna ka yi ma talakawa ne, Ƙaura ma talakawa ne. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ƙungiya ce daga shugabanninmu, uwayenmu, don ka wannan ƙungiya mu 21 local government ciyamomi mun ba da goyon baya 100%, ba gudu ba ja da baya. Za mu sa dukiyoyinmu da ƙarhinmu na mulki da ƙarhin talakawan ƙasarmu don ba wannan ƙungiya goyon baya da za su samu ci gaba nasarar zaɓe na ta insha Allah.
Wannan rana ce da ya kamata mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala kuma mu yi godiya gare shi. Wannan rana ce ta farin ciki gare mu, wannan rana ce ta murna da Allah ya kaddari yau mun tara masu siyasar jihar Kebbi. Saboda ba wanda yake da siyasa a ƙasar nan bayan chairman na local government. Ina ganin a hikimar shugaban ƙasa ya ba su autonomy, a hikimar gwamnan jihar Kebbi ba su 'yancin kansu. Kamar yadda kuka ji an ce wannan taro da aka haɗa yau, an haɗa shi ne musamman domin ƙulla zumunci, domin ƙulla alaƙa wadda ke tsakanin ku da Alhaji Umar Idris Buru. Yau a ƙara ɗaga ta zuwa ga ɗan shi MD na nama. Muna son ku koma tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. A dalilin haka aka kira ku, aka kira coordinator duka local government su ma su zo a haɗa ku yau. Daga yau MD Nama ya ce duk kun koma ambassadors na TKG. Akwai takarda da zai gabatar zuwa gare ku ta taya ku murna da fata alheri na wannan zaɓen da kuka ci, da amana zai ba ku ta coordinatocin mu. Don Allah, duk abin da za a yi a local government, idan amanar da kantuwa da Algon ya faɗi gaskiya ce, to daga yau duk abin da za a yi muna son a yi shi da coordinatocin mu. Sannan coordinatoci, kada ku yadda ku yi wani abu ba tare da sanin ciyamomin ku na local government ba. Idan mutum ya ɗauki wani mataki ya yi gaban kanshi, duk abin da ya biyo baya ya kuka da kanshi. Ciyamomi wa'yan ga zaɓen su an ka yi, ba mai ikon ɗiba su, ku kuma zaɓo ku mun kai mun ka laƙa wurin nan. Don haka ga tafiyar nan ba ta yi sai tsakanin ku da suwa, ba ta yi sai tsakanin mu da suwa. Shi yasa muka zaɓi yau a haɗe ku tare da su domin a haɗa wannan zumuncin. Akwai zama na musamman da izinin Allah wanda za a yi ba kamar haka ba zuwa gaba idan hankalin ku ya fara kwanta, aiki ya warka kama. Mai girma MD da Alhaji Umar Idris Bruce da Director General, da izinin Allah za mu haɗa wani gari wanda ba zan faɗi suna ba yanzu domin a ƙara ƙulla amana. Sannan kamar DJ ya bayani, kowa ya ga abin da ya faru satin da muka je muka tattaki zuwa wurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce wannan tafiya yanzu aka fara. Mun fara da mai girma gwamna, mun sauko zuwa gare ku, za ta je ƙasa. In kun je kuma za ku tara kansiloli da kwamitocin nan. Wannan shi muke fata mu ga kun tara kwamitocin nan tare da kansiloli, a tattauna, a san matakin da su ma su san wa'yancan da ake a ward ward. Kamar yadda muka ba da umarni, duk ciyaman da wurin ga na san coordinator ya tunkare shi domin yin ward ward. Duk ciyaman da wurin ga an ce a haɗa da kansiloli domin a yi waɗannan exco na ward ward. Wannan muna son mu ƙulla amana ce tsakaninmu. Akwai zonal da aka gare mu, vice chairman da saura da exco na state. Don Allah kowa ya san na gare na local government shi ya neme su a zauna da su. Wata magana muke wurin ita ce party ita ce uwa gare mu, mu duka duk ɗayan party muke, kuma kowa APC yake wurin nan. Ba mun kauce mai APC ba ne da mun kace kada ɗauko wanda yake exco na party. Ita shi siyasa buɗa ta ake yi. Party su kawo nasu mutane, wannan ƙungiya ita ma ta kawo nasu mutane. Don haka mu ɗiyan party muke kuma ƙarshen party muke. Kamar yadda DJ ya magana, jagora ya yi jawabi, mun san ana nema a kawo da ƙananan ƙungiyoyi domin a kawo wannan tafiyar cikas, a kawo faɗa kamar da an kai da ƙungiyoyi na baya. To insha Allah wannan ba zai faru ba. Kuma idan an samu goyon bayan ku, ba wanda adda ikon kafa office a local government ba tare da yardar ku ba. Wannan muna neman wannan goyon baya gare ku.
Founder na wannan tafiya, wanda shi ya assasa ta, ya kira mu muka zauna a Lagos muka yi meeting ya za a yi a taimaki mai girma gwamna wajen harkar siyasa.
Muka fito da tsari, kuma cikin yardar Allah ya ce duk abin da za a kashewa da bakin naira 1 har abin da ya kai biliyan 1, a shirye ke kashe maka tafiya. Muka zo muka zauna, muka yi tsare-tsare na fitar da coordinatoci na local government da kuma structure ta jiha. Yau gashi Allah ya kaddare ta iya gita tana bunƙasa har ta shiga ward level, ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa an haɗa exco na ward level. Tahiya ba ta yiwa sai da shugabanci, kuma waɗanda ka biyan tahiya sai sun yarda sun amince da shugabanci, sannan tahiya za ta yi kyau. Duk tafiyar da an haƙula, idan ba a amince da shugabanci ba, to ko an yi ta, tafiyar banza ce. To yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda ya amince, shugabanninmu na local government level coordinators suna nan suna aiki babu dare babu rana wajen ganin cewa an haɗa ko an kammala exco na ward level kafin mu ga exco na polling unit, na unit level, wanda ke insha Allahu wannan abin kamar da ni sani ne, mun ba ku sati 4 ku tabbatar da cewa kun kawo mana waɗannan list na exco na ward level. Ba sani ko an kammala. To akwai sauran, Allah ya ƙoƙari a kammala, saboda tahiya ba ta jira, tahiya ba ta jira. Mu ya kamata mu jira tahiya. Don haka tahiyar da ba ta fashi, zaman baya bashi mata. Ya kamata a kama a yi tsaye a tabbatar da cewa an abun nan. Manufar TKG shine ta kama ma gwamna lungu da saƙo domin zaƙulo mutane masu hazaƙa wanda za su riƙe mai siyasa. Duk abin da ka kulla duniya da duk wanda ka yi shi, in ba ɗan siyasa ba, ka yi aikin banza. Siyasa al'umma take so, siyasa mazan tsaye take so. Wane ne zai riƙe min mazaɓa kaza? Wane ne zai riƙe min local government kaza? Wane ne zai riƙe min unit kaza? To da zarar baka da su gidan siyasa, to aka yi aikin banza. So da yawa kake zuwa rumfa, sai ga ci an jagoran rumfa bai taho ba, don haka kowa sai koma zauna sai jagora ya taho. To in aka yi nan jagora bai taho, kaga kenan zaɓen da aka so a yi ba a yi ne, dan sai ya zo ya ce musu ga inda an kai sannan su bi. In bai ce musu ga inda an kai ba, zaman su kai. Amma da ya zo ya ce ahir, sai kowa shiga. To dole siyasa sai da shugabanni, sannan kuma siyasa sai da kamamin da agazamin. Duk da haka son ka yi siyasa, in baka da ko sisi ko wallahi baka yin ta, dan yawun baki ɗaya bai tafiya da mutane. Sannan komai girman mutum, in ya yi ƙarfin biliyan 10, in ka toba da maganar siyasa baka ajiye mana abu da kai da wanda ya magana banza duwa ku guda, ko ba haka ba ne? In an ka to an kai maganar siyasa, ka san mutum ya yi ƙarfin biliyan 1, sai ka ce to ranka da Allah ga ɗan 100,000 ana sai ma yara minti. To sai ya ce to magana ka an shi ta. Amma da duk ka tashi ba magana komai, sai ce dan gutsuwa ina zama na ina bacci ba ta so ta so na zama ko ana samu wani abu, ba samu komai ba. To haka siyasa ta gada.
Mamman, ka san aiki.
Da haka ga jama'a, ina son mu lura mu ba da hankalinmu, musamman ciyamomi da Allah ya kaddari an ka zaɓa wannan gwamnati, shine zaɓen ta na farko na local government chairman. Ciyamomi, ina son ku sani duk yadda ake adalci, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya muku adalci. La ilaha illa huwa, duk ciyaman da auren ya haɗa kai an ka ci amana Ƙaura, wallahi sai Allah ya wulakantar da shi. Ko da yawa cikin kuɗin da ba a son su kai, amma Ƙaura ya yi tsaye ce wallahi tun da ya alkawari sai su kai. Kuma an ka bi dare da rana ana ƙoƙari a warware kullin kada a bari waɗannan su kai. Ƙaura ce wallahi shi bai magana biyu. To kun ga duk wanda adalci jo irin wanga, to shi ko yana kyau a mishi adalci. Kada ɗaya mulki ta kama mutum ko shiga wani sabon ɗan takara ya hito ya ce ya fara allegiance ɗin shiga wannan mutumin. Tsakanin Allah, duk wanda ya haka nan cikin ku sai Allah ya wulakantar da shi. Ko sata kun kai tare da mutum, to a tsaya a yi kason ƙwarai, a ba kowa kashi ne shi doka. Wanda aka waɗan ƙarfi kashi shi na tona asiri. Da hakan ga ina kira gare ku da mu da ku duka mu zama masu amana, mu riƙe gaskiya, mu tsaya tsakani da Allah. Kuma yadda gwamna ya mutunta ku, ya kamata duk abin da an ra'ayi ne da abin da ya kaso ya kasance kun shige gaba, kun yi son abin nan da shi so.
Idan aka samu haka nan, to wallahi za a yi tafiya mai kyau. Kada mutum shiga yana jin alert dididim directly from federal allocation ya ce zai fara kulle gaba da gwamna. Tsakanin Allah mu haka kawo mutum. Wallahi don muna kirkirar dokar da ka sauke mutum, wallahi yanzu yanzu. Sai mu to mu ce ka ɓaci gwamna. Na taɓa wani ciyaman haka nan lokacin Ɗakin Gari. Mun ka sa an hake shi hoton Ɗakin Gari, sai muka ce ai addu'a su an da ya kece shi. Aka su muka kece, muka sa muka ce addu'a su an da ya kece, muna so a ba yi ciyaman. Ya yawan alija ga allo nan Birnin Kebbi, nan hitaron nan hitaron nan. Na ce wallahi addu'a su an da haka ne yan banga suka ce kasa sun hake ci. Nan nan kayan gobe an cice an aza yi ciyaman. To ko ba a korar ka ciyaman, ana maka vote of no confidence, an sa kan sunan ka su cire ka, aza mataimakin ka shi haushi tiyata, kuma ba mai hana nan, doka ta yarda da wannan.
Ranka da MD, gashi yau Allah ya kaddare an fara meeting kusanci na farko na game da wannan ƙungiya ta TKG. Za mu so mu san a taƙaice, shin me baka sha'awa na taimaka ma a assasa wannan ƙungiya ta TKG?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Idan na fahimci tambayarka, kana neman dalilin da yasa aka asasa wannan tafiyar ta TKG movement. That is Tinubu Kauran Gwandu Movement for Continuity. Kamar yadda na yi bayani a can wajen taro, tafiya irin wannan movement din da anyone da ya yi kama da ita tana tafiya tare da abu uku. Na farko shine me dalilin asasa ta. Na biyu shine manufofinta. Na uku shine ƙudurinta. A turance yin za ka ce aim and objectives, mission and vision of such a movement. To alhamdulillah, a tarihin Kebbi State ba mu taɓa samun gwamna a gwamnace da yake da abu biyu muhimmi a demokradiyya. Shine na ɗaya, kishin jiharsa. Na biyu shine tsoron Allah da neman tallafawa jama'a. Kuna sani wannan abin, wannan bawan Allah, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, abin ne da yake ya saba. Opposition ma ba PDP muke da ita ba. Opposition tana cikin gida. Unnecessary hasumi, unnecessary one, wanda bai dace ba. Kuma ina amfani da wannan dama na cewa kamar yadda gwamna ya bayani a lokacin da jagororin wannan TKG suka same shi a lokacin wani meeting da suka yi da suke kira sensitization. Ya yi bayani a farin cikin da yake a ciki da cewa wannan TKG ba party, ba kishiyar kowa ba ce, kuma ba kishiyar party ba ce. Sannan kuma ba ma fara ta TKG ba, yanzu aka fara. Ma'ana, ya yi alfahari da ƙoƙarin da aka yi na kafa wannan structure wadda zai yi. A cikin demokradiyya yana da wahala gwamna zaɓaɓɓe ya ci gaba da structure da iske saboda menene cikin wani abu a turanci da tun Hausa ce muke yi, matsalolin da ke biyawa a ciki na siyasa suna da yawa. Saboda haka shi yasa yake da kyau gwamna yake yana da tashi structure wadda jama'a za su mara mashi goyon baya. Akan dalilin da ya sa muka asasa wannan, saboda mu tabbata cewa come 2027, gwamna ba za mu bari a
Kiki Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.